Dangane da maganar haraji wacce ta taso, kamar yadda na ga social media ta ruɗe, waɗansu suna ta magana akan cewa ya kamata wai gwamnati ta ɗauki a 'yan midiya musamman na arewa ta mis da na kudu, waɗanda su ne za su yi wayar da kan al'umma. To amma abin da ya ban mamaki wajen magana ɗin, 'yan midiyar arewa su suka ban mamaki. Wato mamakin da suka bani shine, ku da kuka zo kuka ce ku kuna yin ta kishi, kuna ƙaunar al'ummarku, idan da a ce yanzu wannan harkar wayar da kan da aka ce za yi wa al'umma saboda haraji, inda malamai aka ce an bawa, an ɗiba su zo su wayar da kan mutane, wallahi da yanzu social media ta ruɗe kuna tsine musu albarka, kuna cewa azzalumai ne, macuta ne, za a haɗa kai da su a cuce ku. Yanzu an ƙaƙaba muku haraji, an kirawo su don su rarrashe ku, har Allah sai kun zaga. Saboda me? Saboda malamai su, saboda maƙiyanku, an ba wa maƙiyanku contract na su wayar da kan al'umma akan haraji. Amma abin mamaki, abin kunya shine 'yan kudu, 'yan midiya da aka ɗebo don su wayar da kai na 'yan Najeriya akan haraji, domin an ɗebo su ne a Najeriyance, ba a ce an ɗebo su a matsayin wakilan 'yan kudu ba, a'a, a Najeriyance aka ce. Saboda haka su a gurinku ba maha'inta ba ne, ba macuta ba ne, ba haɗa kai da su za a yi a zalunci 'yan Najeriya ba. A'a, su content creator ne, aikinsu suke yi, media su ce ta kai su. Saboda haka haƙƙin su ne in an kira su an ba su miliyoyin naira sun yi wancan aikin, ko da ko aikin zalunci ne. Wanda a baya an yi irin wannan, an janye tallafin man fetur, an janye na NEPA, an janye na kaza da kaza, amma har yanzu 'yan Najeriya har zanga-zanga suka yi akan waɗancan abubuwan. Balma akan wannan zanga-zangar waɗansu suka ɗaga tutar Rasha, aka yi declaring ɗinsu, Christopher Musa ya declaring ɗinsu a wancan lokacin ƙarƙashin wannan gwamnatin cewa waɗannan yaran sun aikata ko treason ne ko mene, sun aikata cin amanar ƙasa. Yaran nan da ƙyar aka ƙwace su a hannun gwamnatin Najeriya, an so kashe su duka saboda janye tallafi na man fetur da aka yi zanga-zanga. Ƙarƙashin wancan zaluncin, bayan zaluncin janye tallafin man fetur, aka zalunci 'ya'yanmu, aka ha'ince mu, aka cuce mu. Amma yau an waye gari an ƙara ɗebo wani abin da mu a iya tsammanin mu ha'inci ne, zalunci ne, bayan mutane suna cikin wancan bala'in na tsadan man fetur, har yanzu wancan janye tallafin mai ɗin talaka bai gani a ƙasa ba, kuma ƙara dawowa a yi maganar haraji. Amma a yau 'yan midiyar mu na arewa, mu da arewan nan ita ce take cikin bala'i, ita ce take cikin tashin hankali na matsalar rashin tsaro da matsalar kaza da kaza da koma baya ta ɓangaren ilimi da koma baya ɓangaren tattalin arziki. Maimakon ku zo ku ɗauko daftarin maganar harajin nan, ku zo, a cikin ku akwai lauyoyi, a cikin ku akwai waɗanda suke sun yi karatun bokon da za su iya gane me ya kunsa, a ɗauko shi a baje, a fito a gaya mutane gaskiya. Idan zai amfani mutane, a gaya musu gaskiya. Idan ba zai amfani mutane ba, a gaya mutane gaskiya, ba sai an biya ku ba. Amma yau an wayi gari rigimar da kuke ba ta watakila harajin ko zai amfani mutane ko ba zai amfani mutane ba, ba wannan ya dame ku ba. Abin da ya dame ku, a ɗauke ku aiki ƙarƙashin gwamnatin Tinubu a sallame ku. Wannan shine iya ƙarshen abin kunya. Ni na yi imani da Allah, da malamai ne suka faɗi rabin abin da kuke faɗan nan, wallahi sun matallashi da yanzu Najeriya ta kasawa Najeriya da 'yan Najeriya, da za ku zuga talakawa, za ku fito ku ci mutuncinsu, za ku yi musu sharri, ku ce an kira su bila, an zo an haɗa kai da su za a cuce ku. Amma abin mamaki, yanzu abin da yake damun ku ba wannan ba ne. Sannan abin da nake so in tambaye ku yanzu, 'yan Najeriya, ko in ce waɗanda suka riƙe mukamai a baya da waɗanda suke da riƙe da mukamai a yanzu, waɗanda ake cewa suna da alaka da Boko Haram, in aka fito aka faɗa, in gwamnati ta fito ta faɗa, ko kuma wani ya fito ya faɗa da sunan in ma ƙazafi ne, in ma gaskiya ne, dan Allah nawa ake baku ku yaɗa wannan magana? Sisi ba a baku, hatsi ma kuke. Wallahi wani magani zaka yi 12n dare ya ce wai har ya zo zai kwanta, amma ya ga maganan nan babbar magana ce, bai kamata a batta ba, ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ne, dole su yi magana saboda ha'inci ne. Sai ga mutum ya kafe kyamara ya zo yana zagin mutane. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, ya dai faɗa. Waccan saboda motar gulma ce, ba a sha mata mai, ba a biya ku ba, kun je kuna yi. Amma abin mamaki, yau an zo kan abin da tatsar mutane za a dinga yi a asusunsu na banki, kuɗinsu ne za a dinga karɓa ba ji ba gani. Bayan wancan abin da aka yi na janye tallafin man fetur da sauransu, mutane ba su ga abin da bai haifar musu da mai ido ba, ba su gani a ƙasa ba.
Amma aka zo kuma yanzu aka kakaba musu wannan magana harajin, amma maimakon ku taimaki jama'a, ku kuke da bakin da za ku fito ku yi magana a media a saurare ku. Amma abin da kuka fi kauri shine G-Fresh, za a ɗaura auren G-Fresh, a'a, matar G-Fresh ta fito daga gidan mijinta, a'a, an yi kaza, an yi kaza. Ku duk wani iskanci a nan ne kuka fi kauri, duk wani rashin mutunci, wani yayi tsirara, wata ta yi tsirara, nan ba kwa neman wanda zai biya ku, za ku yi shi kyauta. Amma a yau an zo daidai gabar da za ku taimaki al'umma ku, ku fito ku kwarmata bayanai. Idan harajin nan akwai zalunci a ciki, ku kwarmata, ku nuna ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, a haɗa kai a yi magana da murya ɗaya. Amma ba za ku yi ba, sai an biya ku. Sannan biyan kuɗin da kuke so a yi, so kuke a biya ku, in ma cuta ce, in ma zalunci ne, gwamnati ta haɗa kai da ku kenan ta zalunci mutane kenan. Domin bayanan ku abin da suka nuna kenan, an ɗau 'yan kudu za su yi aikin wayar da kan mutane akan zalunci na gaba shine harajin. Saboda haka ku kuma ba a ɗauke ku ba, saboda haka kuna ihu ba ku yadda ba. Yanzu maganar da kuke kan abin da za ku samu ne, ba akan talakawa za su faɗa bala'i ko kuma a'a, abin da za a yi zai haifar musu da dame ido, zai cire su daga cikin talauci. Wannan ba shaida ku ba. A lokacin da ana rantsin da an buga gangar siyasa, me tabbas din wannan kuɗin ba amfani za a yi da su a yi campaign ba? Me tabbas din haka? Me tabbas din ba APC ta lissafa ta gano kuɗin da za ta kashe a wannan campaign din ya ninninka bila adadin na kuɗin da ta kashe a 2023 ba? Idan da 2023 wataƙila taliya ta bayar, ta gano a yanzu sai ta ba da, inda ta ba da taliya guda biyu, guda uku, yanzu ta gano sai ta ba da rabin katan za a zaɓe ta. Me tabbas ɗinku ba don haka aka ba wannan harajin ba, saboda a tatse ku kuɗin da za a zo a ba ku kuma ku zaɓi gwamnatin? Me tabbas ba haka ba ne, ba wannan lissafin ba ne, ba wannan ya dame ku ba. Amma kwana 2 da suka wuce aka zo aka bayyana cewa ana zargin Buratai da ɗaukar nauyin ta'addanci da Abubakar Malami da Emefiele. 'Yan kudu ba su ɗauki Emefiele suna ta yaɗawa a matsayin cewa yana ɗaukar nauyin ta'addanci ba, amma ku kun ɗauki naku. Gaskiya ne, ƙarya ne, sunan hoton Buratai da na Abubakar Malami ya cika page page ɗinku a matsayin su ne suke ɗaukar nauyin ta'addanci, kamar yadda kuka ce an faɗa muku. Ba kwa buƙatar hujjoji. Musulman cikinku ba sa buƙatar ayar da ta ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin. Ba kwa buƙata fatusbihu alama fa'altum nadimin. Ba kwa buƙatar wannan ayar, an shafe ta. A'a, an faɗa, an faɗa shine. Kwanan nan kuka gama na su Shehu Buba da su Malam Nuhu Ribadu da su Matawalle. Kwanan nan kuka ce waɗancan suna ɗaukar nauyin ta'addanci. Yanzu kuma kun zo second batch. Yanzu an zo an ba a gama da su Malam Nuhu Ribadu ba da kuka gama yaɗawa duka, kuka gama faɗa ko an hukunta su, ba a gama wancan ba. Yanzu kuma kun dawo kan Buratai da Emefiele, wanda 'yan kudancin Najeriya nan, kamar yadda na sha faɗa, su fa ɗaukan nauyin su fa anu su fa su fito ma su nuna suna tare da ɗan ta'addan cikin su ba, su fa har abin burgewa ne, har abin su tafa wa junansu ne. Domin dalili na ina mutu kanun nan rikakken ɗan ta'adda ne, kotu ta zartar da hukuncin cewa tabbas ɗan ta'adda ne. Yanzu ba zargin sa ake yi ba, an yadda an gamsu, an yanke masa hukunci na ɗaurin rai da rai, life imprisonment kenan. Amma har da gwamnoninsu wasu suke fitowa suna cewa suna bayansa, sai ma sun fidda shi daga prison. Amma saboda ku an raina ku, duk wanda yake a cikin ku, ko dai ya muku amfani a baya, ko a yanzu nan gaba ana tunanin ku yan arewa zai iya muku amfani, wani kurin sai ya taho a bashi miliyan 500 ko miliyan 200, kawai sai fito ya ce ai wannan yana da alaka da yan ta'adda, shikenan ku kuma kun samu abun yi, ku ɓata masa suna, kun ji daɗi. Wannan shine halin ku. Wannan ba kwa buƙata a biya ku akai. A cikin ku wanda zai kalli duk wanda ya taɓa riƙe mukami a baya ko yake kan wata kujera a yanzu ya ce ma ɗan ta'adda kai tsaye, a cikin ku duk wanda zai iya fitowa ya faɗi wannan shine hero, shi za ku tafa wa, shi kuke so. Amma duk wanda zai fito ya ce muku ba daidai ba ne, ku gyara, ba shi kuke ƙauna ba, shi za ku zage shi, za ku tsine masa. Shi yasa ni na sha faɗa kuma zan maimaita, a cikin ku babu tsinannen da nake shakkar idan zan yi harka da wani ɗan siyasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko sanata, ba a cikin ku wanda nake shakka, nake jin tsoro kar na yi ya ce mun ya kafe ni ya zagen, saboda maha'inta ne ku, ƙarya kuke yi. Yanzu gashi nan munafuncin ku ya fito fili, ya nuna cewa ashe duk ihun da kuke na cewa malamai suna zuwa su jone a jikin gwamnati, suna zuwa ana ba su kwangilar zuwa a haɗa kai da su a cuci al'umma, ashe munafukai ne ku, kuma dama kuke nema. Yanzu gashi nan ta bayyana, kun fito fili kuna neman gwamnati ta ɗauki nauyin ku, ku zo ku yi mutane bayanin haraji, harajin da a kansa ba irin tsinuwar da ba ku yi wa Sanata Barau Jibrin ba. Kuka ce tax reform ne, wannan ƙarya ne, maha'inci ne. Ku gaya mun wace irin tsinuwa ce ba ku yi wa Sanata Barau Jibrin ba akan Barau Jibrin ya karanta maganar haraji, ko ba ku tsine ba? Yanzu kuma ku kuke buƙatar a biya ku, ku zo kuma Ku zo ku wayar da kan mutane. A'a, yanzu an ƙi cin biri kenan an ci dila. Ya aka yi aka haihu a ragaya? In dai har lokacin da irin su Barau Jibrin da sauran 'yan majalisun da aka ce sun goyi bayan tax ɗin nan, sun goyi bayan magana harajin nan, in dai waɗancan maha'inta ne, macuta ne, ba sa son talakawa da alkhairi, ku su waye? Ku a yanzu 'yan midiya, ku talakawa da kuke so gwamnati ta ɗauki nauyin ku, ku shiga cikin 'yan wayar da kai, ku wankakku ne, shafaffu ne da mai. Ai ku ne ƙarshen macuta, ku ne ƙarshen azzalumai da kuke so a ɗauke ku a haɗa ku tare da 'yan kudancin Najeriya ku wayar da kan al'umma, ku wayar da mutane kan cewa wannan harajin wai zai amfane su. A lokacin da kun yadda cuta ce, a lokacin da kun yadda ba daidai ba ne, duk wani haraji da za a ba mutane kun yadda cewa ƙara nauyi ne akan nada, amma a lokacin da kuka fito kuna yin wannan. Saboda haka wallahi kunya kun gama ji, kuma asirinku ya gama tonuwa a fili, ta gama bayyana duk abin da kuke. Ashe dan ba a yi da ku bane, ashe duk wanda yake zage-zage ba a kira shi bane, ashe malamai da kuke zagi ku ke cewa suna tare da gwamna wane, suna tare da shugaban kasa wane, ashe ya hushi kuke ji dan ba a kira ku ba, ashe kuma an kira ku ashe kuna so. Yanzu gashi nan ta fito fili. Saboda haka da wannan, idan za ku ji tsoron Allah ku gyara tafiyar ku ta 'yan midiyan arewacin Najeriya, wallahi dukkan kun an tara ku, Rara ya fi ku gurin shugaban kasa. Wallahi an tara ku gaba ɗaya dukkan ku kamar 'yan midiya arewa a haɗa su guri ɗaya, wallahi Rara ya fi ku. Domin shi shugaban kasa abin da ya sa ma ya banza da ku a wannan maganar tax ɗin, shugaban kasa yana ganin cewa dukka in ma ko in ce waɗanda suka shirya wancan abin suna ganin cewa 'yan arewa in ba su ɗauko kowa kowane ɗan midiya ba, Rara shi kaɗai ya isa. Idan ana so a gamsar da 'yan arewa da Hausa, in Rara ya zo ya yi waƙa ta minti 7, ya ɗora ta a YouTube, ya ɗora ta a TikTok, ta hau duk inda ya kamata ta hau a Facebook, kawai suna ganin cewa Rara da ka yayi wannan kurin ya riga ya gama sallamar da aikin ma da ku ba za ku iya ba, Rara zai yi. Saboda me? Saboda ba ku da manufa, ba ku san abin da kuke yi ba. Sai aka wayi gari Rara ya fi ku kima da daraja a wurinsu. Rara in ya je suna tsima, suna ƙoƙarin inda Rara ne yake so a bashi wannan aikin da kuke so a baku, billahi lazi kai ina jin ma shi yanzu an bashi. Saboda shi kadai ana ganin sa kurin zai iya yin aiki, saboda aikin da yake wa shugaban kasa arewa, shugaban kasa yana ce masa "my friend". Idan ya zo gurin taro, shugaban kasa na gurin taro, shugaban kasa na miƙewa zai, saboda Rara duk ya fi ku amfani a gurin shugaban kasa. Saboda ba ku da amfani shugaban kasa, ba wai ina nufin Rara na da amfani ba, a'a, saboda shugaban kasa ya gane yadda Rara ke son a bashi ne kurin ya zo ya faɗi ƙarya da gaskiya wa ƙasa, haka kuma ƙarya kuke in an ba kuma abin da kuke buƙata kenan. Kuma zai isar da saƙon da ku ba za ku isar ba, domin al'ummar ku tunda ba ku wayar da ita ba, ba ku tsaya tsakaninku da Allah kun wayar da al'umma ba, waƙar Rara tana iya wanke kwakwallo su kurin su gano cewa ba ma cutar su za a yi ba. Saboda haka shi yasa wallahi in za ku gyara tafiya ku gyara, in ba za ku gyara ba, ba uban da zai kira ku wai wani waye zo ya ba ku wai aikin wayar da kan jama'a. In ku kun je kun karɓi wayar da kan jama'a a matsayin wai wannan harajin ba cutar su za a yi ba, to dukkan waɗanda kuka zaga tun daga kan Sanata Barau Jibrin zuwa wanda kuka zaga akan magana haraji, munafukai ne ku, kuma ku fito ku ba su haƙuri domin kun zalunce su, kun cuce su. Ashe ku ɗin ƙarya kuke yi, ashe so kuke kuma a baku aikin, ashe guri ne ba ku samu ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biya, nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata.